بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Talata ne ko? Ko Litini? Litini. Yau muna 17 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 17 ga watan uku shekara ta 2025. Cikin taimakon Allah mun sake haɗuwa a wannan masallaci mai sunan babban sahabi Mus'ab bin Umair da ke nan cikin garin Ɗan Bushiya a Kaduna, New Millennium City, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka faro muna cikin Suratul Baqara, wanda kuma wannan shine darasinmu na 16 daga farkon fara karatu ɗin. Allah ta'ala muke roƙo ya azurta mu da azancin magana da tsarkin zuciya a cikin dukkan abin da za mu faɗi, kuma Allah ya sa ya zamto hujja ne a gare mu ba hujja ne a kanmu ba. Kafin mu ɗora, akwai tambaya da aka turo tun shekaran jiya, na manta da ita sai ɗazu nake gani. Tambayar na cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ina yini, ina gajiya, an sha ruwa lafiya? An turo ta ne bayan sallar tarawihi, mata ne suka turo, amma dai sun ce suna sauraron tafsirin daga gida inda suke ji. Take cewa Allah ya karɓi ibadunmu, amin ya rab. Malam, dan Allah ina tambaya, kuma tambaya na shine wace addu'a ake yi bayan sallar tahajjud da tarawihi, sannan mutum zai iya yin ta yayin da zai yi sallar dare? To ba sallan tahajjud ko tarawihi ba, dukkan wata sallah ta nafila ya halasta mutum idan ya gama ta ya ɗaga hannu ya yi addu'a. Sallan farilla ita ce kusan malamai suke da suka ƙaru juna ilimi a kai. Wasu malamai suna ganin cewa ba a yin du'a'u mas'ala bayan sallan farilla. Addu'a kala biyu ne, akwai du'a'u ibada, akwai du'a'u mas'ala. Du'a'u ibada ita ce addu'an da an tsara maka ga abin da za ka faɗa a lokaci kaza bayan ka gama kaza. Ka kamar idan da sallan a farilla, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana idar da sallan farilla, abin da ke fara fitowa a bakinsa shine astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalal wal ikram. Sannan ya kawo su Fatiha, a afwan, Suratul Ikhlas, kul huwa kenan, da Falaki da Nasi so ɗai ɗaya a sallar asubahi da magariba, kuma sai kawo so uku uku. Sannan yakan karanta Ayatul Kursi. Har an samu hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da yake karanta Ayatul Kursiyu a bayan kowace sallan farilla, idan ka ga bai shiga aljanna ba sai dai idan bai mutu ba. Kaga ko kowa zai mutu ai, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kullu nafsin dha'iqatul maut. To da haka kaman dai hadithin na ishara zuwa ga cewa duk mai karanta Ayatul Kursiyu dan aljanna ne, ya Allah ka samu a cikin su. To shine malaman suke ganin tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ware addu'o'i ya ce ga abin da zaka faɗa a bayan sallar farilla da kaza, to suna ga a nan fa ba za ka ɗaga hannu kuma ka yi addu'a ba, an riga an tsara me za ka ce. Amma wasu malaman suke cewa ya halasta tunda ana tawassuli da kowane aiki na da'a, duk wanda ya ma Allah biyayya ya aikata wani abu da Allah yake so, to ya halasta ko a take bayan gama aikin ko shekaru bayan ma ka yi aikin, in ka tana da aikin ka ji cewa kana kyautata mu Allah zato akan aiki da ka yi kaza bayan shekara kaza, ya halasta ka ɗaga hannu ka roƙi Allah ya biya maka buƙatunka akan wata buƙata a yanzu wanda ka ma yi aikin da jima a baya. Wannan tawassuli ne wanda yake shari'antacce, musulunci ya yarda da shi. So wasu malaman da wannan suke ganin cewa ya halasta hatta du'a mas'ala din, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala Asalin wato bukatunka bayan idar da sallar farilla. Kuma ni ma dai wannan ita ce fahimta ta, ana iya yin addu'a ta neman biyan buƙata bayan sallar farilla, duk da cewa ni ɗin dai ban cika yi ba, kuma ina ga dai ba sai an yawaita ba. Amma haramtawa gaba ɗaya, ina kaman ni ban san dalilin da ya haramta shi gaba ɗaya ba, wallahu ta'ala a'lam. To sai tambayan da take na cewa wace addu'a ce ake yi. Addu'an da ake yi ita ce dukkan wata addu'a da ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wata addu'a da ta inganta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da wannan addu'an, to karki sakaci da wannan addu'an, domin babu addu'an da tafi samun shiga a wurin Allah kamar addu'an da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita. Daga cikin addu'o'in da ya koyar, waɗanda ya faɗi cewa babu wani annabi da ya zo duniya face sai da ya roƙi Allah da wannan addu'an, ita ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan addu'an addu'a ce wanda take kamila kuma wanda take jami'a, ta tattaro duk abin da mutum yake nema a wurin Allah na alkhairin duniya da lahira. Wannan addu'an ta riga ta kunshe shi. Ko dai mutum ya ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, kamar yadda mun shuɗe shi a tafsiri a cikin wannan sura. Ko kuma mutum ya ce ya ƙara da Allahumma a farko, kamar yadda ya zo a ruwayan Umar Ibn al-Khattab, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Mutum ya ce Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan addu'a tana da ƙarfi a musulunci fiye da yadda ɗan adam yake tsammani. Daga cikin abin da zai nuna maka ƙarfinta shine idan mutum yana cikin ɗawafi a ɗakin Allah, idan mutum ya iso rukunul yamani, kusur wanda daga shi sai kusurwan hajarul aswad, ana so ka aje duk abin da kake a ɗawafi, ka bar duk abin da kake, ka koma wannan kaɗai za ka yi ta maimaitawa har sai ka iso hajarul aswad, saboda Allah ta'ala yana so ya maka guzurin alkhairin duniya da lahira. Dan an barka kai ka ƙidaya me za a baka, ƙarshe sai ka je kai ta ƙidaya wasu ni'imomi ka manta baka roki Allah lafiya ba. Sai an tara mutum ni'imomi sai a ƙwace lafiya, to ina kuma amfanin baɗi ba rai? Ai mutum ba zai ji daɗin ni'ima idan ba lafiya a jikinsa ba, ko kuma duk abin da zai zama maka arziki Allah ya fi ka sanin shi. To idan ka roƙe shi da wannan addu'an, addu'a ce wanda Allah subhanahu wata'ala yake amsa. Na wannan ɗaya ne daga ciki. Sannan kuma ga addu'an da muka karanta na Abdullahi ibn Abbas wanda aka asalin wato raba ɗin nan a shekaran jiya ne ko kwana 3 da suka wuce. To wannan addu'a yana da kyau shi ma sai ki yawaita shi. Amma a sallan musamman tahajjudi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha Allah ya kare da a gare ta, ta tambaye shi cewa idan Allah ya sa na riski daren Lailatul Qadari, yaushe ne daren Lailatul Qadari? Allah shine mafi sani. Ina fata mun fahimta. Amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daren Lailatul Qadari tana nan ne a cikin watan Ramadan. Sannan ya ƙara cewa ku neme ta a goman ƙarshe na watan Ramadan. Sai ya ce ku neme ta a dare na, sai ya shiru yadda ka sai ya san da 'yan Najeriya. Ai da duk tawaye za a yi ma masallaci, sai ranar za ka ga an cika maƙil, ko ba ka muke ba? Alhamdulillah, gara nan Mus'ab na ga ana ƙoƙari, kusan yawan da muka faro tarawihi da shi har yanzu bai ragu ba, har yanzu bai ragu ba. Wannan ni'ima ce ƙwarai da gaske. Adadin yawan da ake tarawihin da shi kusan dai har yanzu shi din ne. Allah dai ya amsa mana. To amma gaskiya galibin masallatai ba haka abin yake ba. So da yawa masallaci zaka ga an cika ɗib a satin farko, kaga sababbin butoci, kaga sababbin kafet, kaga sabon fenti, ko to wani abin takaicin ma ka ai goma biyu sai kaga butocin sun rage yawa, ko ina suke oho? Shin tuzurai ne suke sa hita suna dafa ruwan wankan janaba a ciki a ɗakunan su? Allah kaɗai ya sani. Wani ne ya kwashe ya je kai can aka bashi wani abu, Allah kaɗai ya sani. Saboda butan masallaci ne za ga sai an yanke mata hanci, an yanka hannunta. Butan masallaci wai a shaida don a lalata kar wani ya saida ko kar wani ya ɗauka ya fita da shi, fi sabilillahi. Kaga wannan ci baya ne ƙwarai da gaske, kuma abin takaici ne. To da haka nan wannan dai yana daga cikin abin da ake so mutum ya yi, yawaita addu'o'i. Abin da nake so in ce shine, Nana Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da cewa idan Allah ya sa ta gane daren Lailatul Qadari, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ku neme ta a dare na kaza, sai ya shiru. A tarwa ya ce tana nan dai a mara, ko daren 21, ko daren 23, ko daren 25, ko daren 20 da nawa da bakwai, ko da nawa da tara. Daga nan kuma fa An shafa Fatiha. An shafa Fatiha. To wani daga cikin sahabbai ya miƙe rantsuwa ya ce daren 27 ne. Ina ga Abdullahi ibn Abbas ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai masa inkari ba, bai ce masa ba haka ba ne, bai kuma ce haka ba ne. To idan aka yi abu gaban sallallahu alaihi wasallam bai hana ba, yana nuna wani abun ba laifi ba ne. Domin inda laifi ne kai tsaye da ya ce da shi ba haka abin yake ba. Ina fata mun fahimci wannan. To amma dai Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce malam ka zage kawai ka raya 30 ɗin gaba ɗaya. In Allah zai canza zai shawara da kai ne? Ko Allah zai mitin ne ce a turo mala'ika gaya mutanen ɗan bushiya bana lailatul qadari dare na 28 ne? Allah ba zai shawara da kowa ba, amma an ka samu dukka kwanakin fa shikenan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha ta tambaye shi wannan, tace idan Allah sa ta ga daren ta riski daren lailatul qadari, me za ta ce? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mata addu'a, yace ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wasu na karawa da karimun ko hadda mujibun. To gaskiya wanda ya zo da hadisi ingantacce kawai shine Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yanda kaji dinna iya nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. To dan haka tsayawa kuwa inda ya tsaya shine cin nasara, saboda za ta je wurin Allah akwai stamp ɗin annabin Allah ne akan addu'anka. To ka ga tana daidai da Allah ya amshe ta. To da ta faɗi wannan ma'anan Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ya Allah kai ne mai rangwame. Wannan rangwamen kalman al'afu ya shafi duk abin da baka tsammani. Ilimi na ciki, lafiya na ciki, imani na ciki, haihuwa na ciki, dukiya na ciki, gamawa da duniya lafiya na ciki. Kai duk abin da ka san ana ce ma ni'ima, haihuwa da makamantansu, da shiryan 'ya'ya, duk yana cikin kalman innaka afuwun tuhibbul afwa. Dukka in ka faɗaɗa ma'anan kalman duk suna shiga cikinta. Fa'afu anni, ya Allah tunda kai ne mai ina roƙonka kai mani. To sai ta ce wannan lallai na wani ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kalmomi ne masu kyau. Su ma iyayena ina so in kyautata musu, su kuma ya zan musu addu'a a daren lailatul qadari? Sai ya ce ki rinka cewa rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Allah kai musu rahama, ka ji kansu kamar yadda suka ji kaina ina ƙarami. Kaga iyaye ba su taɓa fatan su ka mutu ka bar su. Za ka ji suna cewa Allah ya sa ku yi mana addu'a idan ba ma nan. Mun kuma ɗa ne sai ka je yana cewa kai in fa giwa ta faɗi akwai shagali. Shi kuma ya ƙosa uban ya mutu, ya ƙosa iyayen su mutu. Kaga wannan asara ne ko shakka babu da taɓewa a babin abin da ya shafi alaƙa da iyaye. To amma inda ya yanda suka ji kaina, kaga jin kan iyaye yana da yawa. Suna haƙura don kai ka azurta, suna samu su aje maka tun kafin ka san amfanin shi. Duk iyaye suna yin wannan. Wani abun ma baka sanin wahalan da suka yi da kai sai san da kai hankali, sai kai hankali. Galibi mutum bai sanin zafin juriya da gudunmuwan da iyaye suka bashi a rayuwa sai ran da ya hankalin kansa shi ma ya haihu, shi ma ya haihu. Ka duba ga yanzu idan akwai makaranta misali can LEA, an taso yara da yawa za su tsallaka. Ina ga galibi za ga akwai mai tara yara su tsallaka hanya ko ya sa alaman dan shaida a jira yara su gama tsallaka. Za ka iya gano na zo da mashin a guje na hon fa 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 su matsa ko ya buge su. Kaga yara sun wuce a guje, da ka kalle shi sai ka ga yaro ne bai auren fari ba, ko kuma ya yi aure yaron nashi kila bai wuce ma watanni ba. Amma wanda ya haihu ne san zafin 'ya'ya, sai kaga ya ja ya tsaya da motan shi minti 5 suna wucewa, malaka yana faɗan yara sun rufe musu hanya ba, saboda ya san zafin abin da ke tsallaka hanya, ya san ɗawainiyan, ya san yanzu ya taɓa ɗaya a nan to wani sai ya ƙarar da albashin shi na wata 3 ba a samu ma yaron nan lafiya ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. To daga nan za ga mutum yana iya haƙuri da makamantansu. Allah ta'ala ya datar da mu. Wannan dai shine, wallahu alam. Kafin mu tashi aya ta gaba, a ayan da muka fassara a jiya akwai wasu daga cikin hukunce-hukunce da ya kamata a ce mun ambace su kafin kammala aya din. Da haka za mu kawo su a taƙaice, sannan sai aran mai karanto mana aya ta gaba. Daga cikin abin da muka yi bayani a jiya in ba ku manta ba shine bayanin kada a zakkewa mace tana cikin jinin al'ada. To akwai dalilai na shari'a wanda suka zo daga Abdullah ibn Abbasin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda suke magana akan menene hukuncin mutumin da kuma ya zakkewa wannan abin da Allah ya hana din. To shine Abdullah dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da Ya sadu da mace tana jinin al'ada, ya tasaddaqu bi dinarin, to zai yi sadaka da dinari ɗaya, aw nisfu dinar, ko kuma rabin dinari. Shine sai Abdullahi dan Abbas din ya fassara ma'anan a yaushe ne mutum zai sadaka da dinari ɗaya, a yaushe ne zai sadaka da rabin dinari. Yake cewa idan ya zamto mutum ya sadu da mace lokacin da take jikin jinin, to wannan shine wanda zai ba da dinari guda ɗaya. Idan kuma ya zamto ta gama jinin, misali mun faɗi cewa akwai sharaɗi sai ta yi wanka, ba ta yi wanka ba sai ya sadu da ita, to zai biya, zai yi sadaka da rabin dinari kamar yadda ya faɗa. Haka Abdullahi dan Abbas ya ƙara cewa idan mutum bai iya ganewa ba ta yi tsarkin ko ba ta yi ba, to sai a yi la'akari da jinin. Idan yana nan ahmar, ja kamar yadda jini yake na al'ada, to sai ya yi sadaka da dinari ɗaya. Sai dai kaico, har yanzu ban san nawa dinarin yake ba. Ko akwai wanda ya bincika mana? Dan ran nan ma ne tambaya babu ko? 5000 bai kai ba? 409. Anya dinarin ku ka bincika? Haka ne? Eh, dinari ɗaya shine naira 4,000 da wani abu. Hai, naira nan namu fa ba ta da komai ba. Eh, naira nan namu ha? Bai su fa ka san matsalar yanzu zamani ne, sai suka ce dala da pound da euro da wace ce ko da saifa da gram ake ƙirga. To nawa ne gram ɗaya? To da to kaji ko Malam Rashid a dai bincika mana insha Allah zan tambaya. Akwai Malam Salihu Almanar zai iya warware mana wannan matsalan, za mu tambaye shi insha Allah. Dan haka dai abin da malamai, na'am officer, 148,000. To ƙara mana lamba Abdulrashid. 148,000 shine dinari ɗaya guda ɗaya kenan. To divide by 2 nawa ya ba mu? 70 na 77.5 ne ko nawa ya baka? 74? Eh, bari ya mana divide by 2 mu ji. To yanzu kaga ai wannan ko ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa wanda ya san yayi ya je nemi wani anakallahu wanda bai da hali ya bashi, kaga sai ya ce fa nan sallar salahiya lau. Kaga wanda aka ba wannan sadaka ayo take ya zama local champion. Eh, na'am, ka duba mana officer? To wannan shine abin da dai kamata mu sani kafin ya mana dividing din mu ji. Yake cewa idan jinin ja ne to abin da mutum zai bayar kenan, ka kimanin 140,000 da yan kai. Idan kuma jinin ba ja ba ne ya koma asfar fatsi-fatsi alaman 70 74,000 ko? To yadda dai ka faɗa Malam Murtala. To kaga wannan shine idan ya zamto lokacin jinin ya tafi daga asalin kalan jini amma ba ta tsarki ba, Abdullahi bin Abbas ya ce to abin da zai biya kenan 70,000 da wani abu. Kaga ko gobe ba ya ƙara ba. Da wanda ya kwashi albashin shi na wata biyu sadaka da shi, shikenan. In kuma mutum ya ce ba zai yi ba, kaga fa mala'iku ne za su tare shi ran alkiyama, abun babu daɗi. Allah ka tsare mu. Wato Allah ba yana sa waɗannan dokokin saboda ya takura mana ne ko kuma sadakan za ta amfani Allah ba. Abin da ya sa yake hana mu shine don kar mu faɗa mu azabansa na farko. Na biyu kuma saboda ya tsare mana lafiyarmu. Tunda dukkan mu mun yarda cewa ko Malam Isa jiya kun ji ya gaggaya muku illolin abin. Karanci yana sa infection, yana sa kaza, ko a zo a haifi yaron ma yaron ya zo da rashin lafiya. To kaga kenan kai ka ji daɗi amma ka cutar da ɗanka, me aka yi? Wannan bai dace ba ko kaɗan. To da haka mun samu wannan hukuncin cewa duk wanda ya sadu da mace tana cikin jinin al'ada zai biya ko dai 148,000 ko idan jini yana farko ya sadaka da shi. In kuma bayan te wanka ne kan te tsarki, ko kuma sanda jinin ya shirin ɗaukewa ne ya canza kala, zai biya 74,000. Allah ya kiyaye gaba. Sannan an tambayi Abdullahi ibn Sa'ad al-Ansari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake ce ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, menene yake halarsa a gare ni in yi da iyali na lokacin da take haila? Sai ce da shi, ka yi duk abin, ka yi mu'amala da ita daga duk abin da ke sama da izarinta. Izar shine kwarjalle, kaman zani, kaman da muke sa wando. Kaga kenan daga cibiya zuwa abin da ya sama, ba hana maka ka ji daɗi da ita a wannan lokaci ba. Masruk, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ɗaya ne daga cikin tabi'ai ko kuma sahabbai, Ya ɗauki abin hawansa ya tafi zuwa ga Nana Aisha radiyallahu anha. Ya je har gida ya ce, "Assalamu ala nabiyyi wa ala ahli baitihi." Amincin Allah ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa. Ashe kaga sahabbai sun san cewa iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam ahalinsa ne, kuma Nana Aisha tana cikin su. To wani ya zo daga bayan lokaci ya ce ba ta ciki, kaga shine fahimtansa yake kuskure akan wanda za a ce sahabin annabin Allah ne. Faƙala, sai Nana Aisha ta ce da shi, Abu Aisha, baban Aisha ne, ma'ana Masruk ne, ta ji muryan shi kuma yana da ya da ya sa mata Aisha. Sai ta ce, "Marhaban, maraba da zuwanka." Sai ta ce a yi masa izini ya shigo, saboda ai gidan iyayensa ne, gidan iyayen muminai ne. Da ya shiga sai ya ce mata, "Inni uridu an as'alaki an shay'in wa ana astahi. Ina so zan tambaye ki game da wani abu da ban san hukuncinsa ba, sai dai matsala ɗaya, gaskiya ina jin kunyan wannan tambaya ko shakka babu." Faƙala, sai ta ce da shi, "Innama ana ummuk, aini uwa ce a gare ka." Ta ina ɗa zai ji kunyan uwarsa? Ina fata an fahimci wannan. Ma'ana in dai sha'anin addini ne, ka tambaya a baka amsa shi yafi akan ka zauna baka sani ba kai ta saɓan Allah. Mutane biyu dama kuma ba su samun ilimi. Mutane biyu ba su samun ilimi, da mai girman kai da mai jin kunya. In dai mutum zai girman kai, to ba zai iya samun ilimi ba. Haka idan mutum zai ji kunya, to ba zai samu ilimi ba. Duk wanda zai ji shi ilimi dole ka koya a wurin na ƙasa da kai da sa'anka da wanda ya fi ka. Za ka ga wani ka girme shi, gaban kama aka haife shi, kuma Allah ya ba shi ilimi wanda kai kana buƙatar wannan ilimin don ka samu rahaman Allah ko rayuwarka ta kyau. To gajiya mawada, duka mawada ba gajiyawa ba ne. Wani kuma sa'anka ne, wani kuma ya girme maka. To duk wanda kaga ya samu ilimi, sai da ya samu a wurin nau'in waɗannan mutane guda uku. Shi za ku ga sahabbai su ma haka combination ɗinsu yake. Za ka ga akwai yara irin su Abdullahi bin Abbas, irin su Abdullahi bin Mas'ud, irin su Mu'adh bin Jabal, irin su Abdullahi bin Mas'ud. Dukkanin su yara ne. Zan da ma suka musulunta, Abdullahi bin Mas'ud shekarar shi 11 a duniya. Amma sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ke so ya ji Alkur'ani ɗanye shakaf kamar yadda Allah ya saukar da shi, to ya saurari karatun Abdullahi ibn Mas'ud ibn Umma Abd, haka ya ce musu. Sannan kuma ya hau saman bishiya wata rana, sahabbai suka ga ƙaurin shi bai da ƙiba, sai suka hangi gwiwan shi ‘yan shagal. Annabi sallallahu alaihi ya ce, "Waye zai ciro min itace in yi asuwaki?" Kafin su yunkura shi ya haye sama nan da nan. Kaga advantage rashin jiki ko? Eh mana, duk da kuma akwai advantage ɗin jikin shi ma, ran da za a zana ƙato, ai kaga za a nemi maji ƙarfi ne, madaka maza, ko ba haka ba ne? Kowa da nashi. Yawwa, kada a yi mana gori. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi ibn Mas'ud ya matsa ya haye sama. Su sai na Abubakar kan su yunkura ya hau sama. To izar ɗin da ake faɗa, kwarjalle shi ya ɗora. Sai suka hangi gwiwan shi babu kauri, sai suke murmushi irin wasa na dariya, ce, "Kai, ji su malam Shu'aibu," kamar yadda yanzu ake yayi. Shine sai suka tuntsire da dariya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wai gwiwan Abdullahi ibn Mas'ud kuke ma dariya? To ina rantsuwa da wanda ya aiko ni da gaskiya, waɗannan gwiwoyin idan aka ɗaura su a mizanin aikinsa ranar alkiyama sun fi sama da ƙasa nauyi saboda ladansu." Wallahi tallahi haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma hadisi ne ingantacce. Da wannan hadisin ne aka tabbatar da cewa ranar alkiyama bayan an gama auna ayyukanka na lada, an auna, an auna, an auna, sai Allah ce shi ma ku cicciɓe shi ku ɗora shi a sikelin. Shi yasa malam kana da hali ka ci beta kai nauyi. Ko in Allah ya baka ka ci, dan da za ta ɗora shi a ce yana da nauyi, Allah ce ku kinkime shi, shi ma lada ne. To suka ana ɗaura mumini akan ayyukansa, duk an gama za a ɗaura shi kan ayyukan shi, shi ma auna nauyinsa, saboda Allah yana son ya masa rahama. To Abdullahi bin Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam rantsuwa da cewa gwiwan shi kadai in aka ɗaura sa a skeli ranan, inda za a mai da sama da ƙasa da abin da ke ciki lada, to sai gwiwan Abdullahi bin Mas'ud sun rinjaye su a nauyi. Kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. To shine sai ya ce mata ina jin kunya, ta ce a'a, ai ba a ni uwa ce gare ka, an tabni kuma kai ɗa ne a gare ni. Faƙala, sai ce da ita, malin rajuli, to dan Allah menene hukuncin mutum, mimra'atihi, dangane da in yi mu'amala da matarsa, wa hiya ha'id. Kaga inda yasa Hausan da kunya da tarbiyya. Amma yanzu mun sai kaga ana bayani, kaji ana rashin kunya a cikin bayanai. Wani ya sami irin wannan gaban, to duk abin da musulunci bai so a faɗa na alfasha sai ya faɗe shi. Dama jira yake kawai bai samu gangara ba ne.
Ko a zo ana ma mata wa'azi, ka ji duk ana ta sararo irin waɗannan maganganun. Matan yanzu tuni idansu ma ya buɗe kafin ka faɗa musu. To ka gaya musu hukuncin Allah kawai, ka bar su, sun sani. Wallahi sun san komai. Kawai ka gaya musu abin da Allah yake so, su riƙe abin da Allah yake so. Ko mu baicin Allah ne ce a karanta wannan, ai tsallake wannan babin za mu yi mai gaba ko? To amma inna Allah la yastahi min alhaq, Allah baya kunyan gaskiya. Dole a yi bayani saboda akwai wanda ba sanin ba, kuma ya zama wajibi asalin wato su sani. To shine da ya tambaye ta, qalat lahu, sai ta ce da shi kullu shay illa farjaha. Kana iya mu'amala da ita a komai, amma ka kiyaye saduwa da ita. Kaga wannan an samu ilimi mai yawa, ta kuma fitar da shi daga duhu. Sannan sabu daga Nana Aisha din, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa ɗayan mu takan yi haila, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nufin zai rungume ta, to sai umurce ta da ta ɗaura izari, ta ɗaure abin da ke tsakanin cibiyanta zuwa gwiwanta, sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rungume ta, dai ji daɗi da jikinta. Amma sai na Aisha ta ce, ku faji, ku kiyaye, waye a cikin ku yake jin yana da ƙarfin iya mallakan sha'awansa kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kaga nan tana gugan zana da jan kunne, kada mutum ya je lalata azuminsa. Yana daga cikin kurakuran da ake wurin ɗaura aure, sai ka ji an ce ai 13 ne ga watan Sha'aban, ko daga ji wani auren ma 22 ga watan Sha'aban, kuma saurayi da budurwa, saurayi da budurwa. Galibin irin waɗannan aurarrakin da ake ɗaura su, wallahi so da yawa suna fama da irin matsalolin karyewar azumin nan lokacin Ramadan, da yawansu, da yawansu. Wani abokinmu mahaddacin Ƙur'ani ne, aka yi bugo waya yana kuka, ya ce, "Malam, wannan jarabawa fa ta same ni." Ya ce karmi ma 'ya'yanmu, kuma kan mu sake bari a yi ma wani. Bawan Allah ne na gaske. To ina ga kuma wanda ba shi ba? Haka shi yanzu ciyar da mutane 60 ya gan shi, ko kuma ya ɗauko wancan 100,000 da abin nan ɗin ya kawo masallacin Musab a sa a masallaci, ko ya samu marayu ya ba su. Allah ya datar da mu. Yana ganin wani a taƙaice shine abin da za mu rufe da shi, shine a ƙarshen ayan Allah maɗaukin sarki ya yi kira zuwa ga tuba. Dan mun karanta jiya, a ya karanta mana inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mene mutatahhirin. Allah ta'ala yana son masu tuba. Wannan yana nuna cewa ashe duk wanda ya auri wancan wanda ba musulman ba, duk wanda ya zakke wa matarsa tana cikin jini ɗin nan, duk wanda ya yi wancan cacan da aka faɗa, duk wanda ya dukkan waɗancan zunuban, kai ko da shirka ce, idan kaga Allah bai yafe ma mutum ba, to ɗayan biyu ya faru ko uku. Na farko shine ya mutu akan shirka ɗin, akan shirka, amma kabira, babban zunubi. Mutumin da ya mutu yana shan giya ko yana zina ko yana sata, ba ka da hurumin ka ce masa ɗan wuta ne shi kai tsaye. Ba za ka iya cewa shi ɗan wuta ba ne. Duk wanda Ƙur'ani bai ayyana wane ɗan wane jikan wane ɗan wuta ba ne, kamar Fir'auna da Hamana da Ƙaruna, waɗannan kai rantsuwa da Allah 'yan wuta ne bayan da ka iya. Amma dan mutumin da ya sha giya ko yi zina ko yi sata, a asalin aƙida ta Ahlus sunna shine huwa fi tahti mashi'atillah, yana ƙarƙashin ganin daman Allah ne. Suka ce in sha'a azabahu bi adlihi, Allah zai masa azaba da adalcinsa dan yayi abin da ya cancanci azaban. Sannan wa in sha'a afa an, in Allah ya ga dama zai gafarta mishi, ba kuma wanda ya saita da magana. Mu dai Allah ba mi ba, amma don Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana ba don halinmu ba. Kun fahimci magana? To sai dai ana jima mutum tsoro na shiga azaban Allah da fushin Allah, domin Allah ya yi tsinuwa, ya ce ba zai magana ba, ya yi rantsuwa. To kaga irin wannan yana nuna cewa mutum yana fuskanta hatsari ƙwarai da gaske ya mutu akan zunubi bai tuba ba. Sai abu na biyu, na farko shine mutum ya mutu yana shirka, shine inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sai na biyu shine mutum ya zamto bai tuba ba sai lokacin da rai ya zo masa makoshi, ya zo gargara, yake ganin tabbas kawai lahira za ta yi bako, sai irin ta Fir'auna, qala inni tubtu al'ana, ko hatta idza adrakahu al-gharq, ko lokacin da ruwa ya makure shi, ya ga lahira kusa, sai ce ya tuba. Allah ta'ala ce al'ana, a yanzu ne ka san da tuban da kaga mutuwa kuru-kuru, wa qad asaita, bayan ka saba, qablu, ko kafin wannan lokaci, wa kunta minal mufsidin, kai tabarna a doron ƙasa, ana wa'azi kake ɗauka, ba a komawa. To sai na uku shine lokacin da rana ta fito daga mahudanta. Wannan lokacin ko mutum ya tuba, Allah baya karɓan tuban shi.
Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa min ashrati sa'a, daga cikin alamomi manya na zuwan alkiyama shine rana za ta fito daga mahudanta. Mu yanzu a haka inda da safe ne yanayin kalar ranar nan, ina ga wuraren 7:30, 8 ɗin nan ne, haka ne ko? To kawai sai a ga 7:30, 8, ai ta nan gabas muke tsammanin rana, sai mu ganta kaman hakan nan ta fito ta can, kuma kowa ya kalli agogo ya ga ƙarfe 8 ne na safe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya kowa zai rikici, za a shiga uku, za a razana, za a koma ma Allah da gaske. Ranan kuma ba za ta yi ta zuwa ba ne har sai ta je ta fada. In ta dago kowa ya gani ta ba duniya notice, sai ta koma ta fada ta yamman, ba dadewa za ta yi ba, komawa za ta yi, sai kuma a ga ta fito ta asalin mahudanta. Kafin a jima kuma sai mutane sake miƙe kafa su koma ruwa. To shine sanda Allah zai zo, fa inna ma hiya zajratun wahida, ko kuma idza nufikha fi suri fala ansaba bainakum yawma idhin wala yatasaalun. To wannan busan kahon da za a zo a yi na mamaya ne, ba dai Allah ba da wancan notice din ba. To shikenan, ana zaune kawai Allah zai umarci mala'ika Israfil, sunan shi kenan, shine mai busan ƙaho. Yanzu haka yana riƙe da kahon a yanda hadisi ya tabbatar mana, kuma mun yi imani. Allah ta'ala idan ya yi busan shine lokacin da Allah ya ce la yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Su ba za su ba da damun wasiyan dan Allah kuɗin da na bari a gina mun masallaci, a sai mun Qur'ani, a gina makarantar Islamiyya, a kai kaza, a yi kaza, a yi rijiya, a yi kaza, ba wannan lokacin. Wala ila ahlihim yarji'un, kuma ba za su koma ga iyalansu ba. Malaman tafsiri suka ce wani yana kasuwa yana cewa ni wannan abun ba zan siya 100,000 ba, in ka siyar mun 95,000 na siya, in baka siyar ba kafin ya rufe baki sai a busa ƙaho, a haka zai wuce lahira. Shi bai wasiyan aikin alkhairi ba, ba kuma zai koma gida ba, ko wankan gawa ba za a yi mishi ba, ballantana a yi masa sallah. Kowa ya rusuna ya tafi zuwa ga Allah. To shi yasa sai Allah ta'ala ya kira zuwa ga tuba a cikin wannan ayan, ya ce lalle Allah yana son at-tawwabin, su ne masu yawan tuba da nadama da istighfari. Wannan ita ce taubatan nasuha, mutum ya yanke daga zunubin sanda ya tuna Allah bai so kawai ya haƙura, sannan kuma ya ji zafin ina ma da bai yi abin da ya yi a baya ba. Kun fahimci magana? Irin su Amru bin Jamuh ko Amru Sa'ad bin Abi Waqqas ne, na manta waye daga cikin su wanda ya musulunta. Ina ga sa Amru bin, na manta sunan sahabin, ina tuna na faɗa mana lokaci. So shine da ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, ya ce shi gaskiya a taimake shi ba zai mubaya'a ba. Kun san mubaya'a shine mutum namiji, namiji banda mata, namiji zai zo ya ɗaura hannunsa akan hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi ba ya'naka ala sam'i wa ta'a, mun yi alkawarin za mu bi ka a duk abin da ka faɗa, za mu saurara, ba za mu ki sauraron ka ba, sannan za mu yi biyayya a duk abin da ka ce mu yi ko mun wahalansa, wal jihadi fi sabilillah, kuma za mu bi ka jihadi domin Allah, wan nasu li kulli muslimin, sannan za mu yi duk wani musulmi da muka ga yayi ba daidai ba, za mu yi masa wa'azi, za mu yi masa nasiha. To wannan da ya zo zai sai ya ce shi dai yana so a yi masa alkawari, saboda shi fa ya kashe sahabbai da yawa kafin ya musulunta. An yi yaƙoƙa lokacin bai musulunta ba, kuma ya san shi ya kashe sahabi wani, sahabi wani. Yanzu ya musulunta yana takaici da nadaman ashe irin asaran da ya ma duniya kenan ya kashe sahabi. To yana so kan yi mubaya'a a yi masa alkawarin abu biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce faɗi bukatunka. Yace na farko, dan girman Allah kar wanda ya ƙara tuna min da abin da na yi kafin in musulunta. Ko a labari kar wani ya zo da maganan katina wani kanka musulunta kai ka sara wani a wurin yaƙi. Ya ce don Allah kar wanda ya mun wannan. Malaman tarihi suka ce muna rantsuwa da Allah, abin da ya sa shine inda za a tuna mishi zai iya samun heart attack ya faɗi ya mutu. Saboda ai an samu tabi'ai biyu da haka ya faru da su, tabi'ai fiye da biyu wanda aka tuna musu da wani abu na laifi ko na girman Allah, wallahi suka faɗi daga su ma ba su dawo ba suka mutu saboda tsoron Allah da suke ji. To ya roki wannan alfarman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar wanda ya sake tuna masa da abin da ya kafin musuluntansa. Ya ce abu na biyu, yana so a bashi tabbacin cewa musulunci an yafe mishi abin da ya ma musulunci a baya. Shi dai dan Allah a bashi garanti cewa Allah ba zai kama shi da wannan kuskuren da ya a baya ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi al-islam yajibbu ma qablahu. Shi musulunci duk wanda ya shigo an yafe mai baya. Akwai ma wani ƙarin falalan. Yanzu yau da za a samu wani fasto wanda ba musulmi ba, kaga dai ya saba ma Allah ne, ya ƙaryata Allah ko? To.
To idan akwai ayyukan kirkin da ya yi sanda yake Kirista, manzo Allah sallallahu alaihi ce idan ya musulunta za a yafa zunuban, sannan a bashi ladan waɗancan na ƙwarai ɗin da ya kafin musulunci. Hadisi ne ingantacce. Shi yasa wanda zai kalli wanda ya musulunta ya ce mai tubabbe, ya nuna bai san addini ba. Ai mala yana da wani account mai zafi a ƙasa wanda mutum bai hankali ba sai ma ya riga shi shiga aljanna. Saboda haka musulunci ba addinin kabilanci ba ne da ɓangaranci da makamantansu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ai musulunci yana yafe duk abin da mutum ya yi kafin ya musulunta. Ya ce ni dai tare da haka a faɗa min don in samu natsuwa. Ya ce Allah ya gafarta maka. Ya yadda da wannan. Ta ce tun da ya zara hannun shi ya bar Annabi sallallahu alaihi wasallam har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, bai ƙara ɗaga ido ya iya kallon fuskan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba saboda kunya. Tabi'ai suka zo suna tambayan shi, suka ce ka rayu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce ƙwarai na rayu da shi shekaru kaza. Suka ce dan Allah siffanta mana yanda yake. Ya ce bai da tsayi, bai da kaza, bai da tsayin da za a ce masa dogo da ya wuce kima, bai da gajartan za a aibanta shi da shi. Suka ce an ce akwai furfura a fuskansa da ba su wuce guda 20 ko kaza da kaza ba. Sai ce wallahi ban sani ba. Suka ce a ka kuma ce ka san shi? Ya ce ina sallah a sahun gaba a bayan shi. Suka ce to ya aka yi ka kasa gane ya fuskansa yake? Ya ce ai tun da na musulunta nan na janye hannuna bayan na yi mubaya'a, da na ji tafiyan shi kaina ƙasa nake. Ya ce ko sahu ya shigo sai dai in yi kabbara sai in ɗaga kai. Ya ce amma ban iya kallon shi saboda ina tsananin jin kunyansa, ina ganin kwarjininsa. To kun ga wannan tuba ce wanda take tuba ta gaskiya. To duk wanda ya tuba na gaskiya ana tsammanin wannan daga gare shi. Sannan idan haƙƙi na bayi ne ka maida musu da bayi haƙƙinsu, ko ka nemi su yafe maka, ɗayan biyu ne. Ko mu ce nemi su yafe, ko kuma mene ya maida musu da haƙƙinsu. Allah ka yafe mana, jama'a kuma ku yafe mana abin da muka yi muku. To ana so mutum ya yawaita tuba da nadama da istighfari. Sannan Allah ta'ala ya ce wa yuhibbul mutatahhirin, yana son waɗanda suke tsarkaka. Wannan tsarkaka ana nufin wanda suke nisantan alfasha da duk wani abu na ƙazanta. Su ne almutatahhirin, wanda suke nisantan alfasha. Ba za ka gansu wurin da za a zargi mutuncinsu ba, ballantana har a gansu suna aikata abin da zai zamto zargi ne a mutunci ɗin nasu. To ina ganin wannan shine arama sai karanta mana aya ta gaba insha Allah mu samu abin da za mu samu a cikinta. Aya ta 223. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce nisa'ukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Matanku gonaki ne a gare ku, don haka ku zakkewa gonakinku ta inda kuka ga dama. Wa qaddimu li anfusikum, Allah ta'ala ce kuma ku gabatar wa kawunanku, ai ma'ana ladubba na shari'a da ta tanadar muku. Ma'ana ku bi ƙa'idoji na shari'a wurin da lokacin da za ku tara da iyalanku. Wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah. Wa'lamu annakum mulaquhu, kuma ku sani cewa lalle ku masu saduwa ne da shi Allah din. Wa bashiril mu'minin, kuma kayi albishir ga mutanen da asalin suke muminai ne su. Hadithi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, hadithi na Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Yahudawa sun kasance suna cewa idan mutum ya tara da iyalinsa ta baya, to lallai wannan mutum zai zo, in an samu haihuwa to zai haifi yaro ne wanda yake harari garke. Kun sa harari garke ko? Shine mutumin da idanuwansa, ƙwayan idansa suke kauce a gefe, sai ga kamar wani wuri yake kallo daban, amma asalin inda yake mene yake gani daban. To wannan yana daga cikin aƙidan da Yahudawa suke da shi. Kuma mun ji ajiya dama sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya nufin komai da su in banda duk abin da suka zo sai ya saba musu. To dan me ko ba za a saba muku ba tunda kuna sanin gaskiya ku take sani? Kaga duk wanda ya san gaskiya take sani kuwa ai ba za a bi shi ba, ko wane ne shi kuwa. To wannan yasa suke cewa duk wanda ya zo ma mace asalin wato ta baya a gare ta, wannan zai kasance Asalin wato zai haifi ɗa wanda yake harari garki. Shine shari'ar musulunci ta ƙaryata wannan magana nasu. Allah ta'ala ya nuna sharaɗin dai shine kar a je ma mace ta inda ba ta nan ne take haihuwa ba. Wannan shine abin da yake haramun. Amma ta kowane irin yanayi ɗan adam yana iya asalin wato tarawa da iyalinsa, matuƙar bai hana wannan asalin ya bi wancan hanya wanda aka haramta ba. Akwai hadisai kuma da athar da yawa da suka zo suke magana dangane da wannan. Daga cikinsu akwai hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce lallai Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa da shi, "Na halaka." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, "Wa ma ahlakaka? Menene abin da ya halaka ka? Me ka aikata har ya sa kake cewa ka shiga uku, ka lalace?" Kala, sai ya ce, "Na je ma iyalina a juye, ba a yanda asali muka asalin sani aka saba ba." Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba shi amsa da komai ba. Da ya masa wannan tambaya, faɗa masa wannan magana, sai aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru. Ai bi ma'ana a lokacin da ya masa wannan tambaya, shi ma bai da amsan da zai bashi. Ina fata mun fahimta. Shine zaka ga amma annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya sai kaga yayi shiru, sai daga baya ko ya kira sahabbai ya ce ga abin da Allah ya ce, ko kuma a gabansu sai su ga wahayi yana sauka, domin ana gane wahayi yana saukan masa. Sahabbai suka ce duk yanda ake tsananin sanyi sai kaga zufa yana ketowa yana zuba a goshin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma yana ƙara nauyi akan nauyinsa, ta yadda ko akan taguwa yake, raƙuma sai ka sa mata, an ce tana ɗaukan buhu kusan shida ko bakwai ma, ta ɗaga su na hatsi ta tafi da su lahiya lau. To amma idan annabi sallallahu alaihi yana kanta aka fara masa wahayi, ko tafiya ba ta iya yi, sai ga tana durƙushewa tana ƙasa saboda tsananin nauyinsa. Ina fata mun fahimci wannan. Wani sahabi ya ce wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yana ji da ni, muna zaune ƙarƙashin bishiya, kawai sai annabi sallallahu alaihi yana so ya dan huta, sai ina irin abokinka ka dan tada kai da cinyansa ɗin nan. Kawai annabi sallallahu alaihi ya dan daura kai a cinyansa, malam, sai aka fara wahayi. Idan ya kalla sai ga annabin Allah ne, amma wannan kafan ya ce sai da na samu raina kawai kwandam ce kafan nan. Ma'ana ya ce nauyin da ya ji akan cinyansa, to shi dai a tsammaninsa idan annabi sallallahu alaihi ya ɗauke kafan sai dai ya ce ku ɗauki kira maɗauri malam, ma'ana kashi ya goce ko kashi ya tsage. To ya ce amma ina, Allah ta'ala bai kaddara hakan bai ce nauyi ne kam na sha nauyi maishi, kuma kansa ne kadai ya tada shi akan cinya na. Ya ce amma ba abin da cinya na yi. Sannan sahabbai suka ce wani lokaci da ana masa wahayi sai mu ji kaman kukan zuma a sama, kaman irin zuma na yawo a saman nan. Sahabbai sukan ji haka wani lokaci su da kansu. To da sun ji wannan sukan ce sai mu natsu mu shiru mu tsit, kawai muna jiran a gama saukewa mu ji da me Allah ya zo mana. Wasun su ma tunka a gama suke fara kuka kawai. Wani har ya rinka cewa Allah ya sa ba mun zama munafukai ba ne, Allah ya sa ba mun mu annabi abin da ba daɗi ba ne, yanzu ake saukar da aya za a hukunta mu. Wasu kuma suna jira su ji me Allah ke so, a shirye suke, ko ta warware ko ta waraye sun ɗauka. To shine da an gama kawai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu. To kamar haka da Sayyidina Umar ya masa magana bai bashi amsa ba, fa auha Allahu ila rasulihi sallallahu alaihi wasallam bi hadhihi al-aya, nisa'ukum harthul lakum. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan ayan cewa matan ku gonakin ku ne. Ai ma'ana in kana da gona ba inda ake cewa dole sai ka zo ta kaza ko ta kaza. Wannan kuma an siffanta mata da gona saboda su suke haihuwa. Gona ita ke ajiye arziki, ko ka sa mata tsiro sai asalin wato ta tsiron ya hayayyafa kuma ya fito a amfana da shi. To wannan shine abin da ake nufi da harthul lakum. Kuma wannan ke nuna cewa ko da gaba za mu zo maganan tanzimin nasl, shine a family planning. Mutumin da zai ce shi ‘ya'ya kaza sun ishe shi a rayuwa, daga nan ba zai ƙara haihuwa ba. Ko har na ga wani tsohon shugaban ƙasan wani ƙasa, wata ƙasa, ana hira da shi, ya ce ya gaya ma duk sanatocin shi da manyan jami'an gwamnatin shi, duk wanda ya ƙara aure to ya kore shi daga aiki. Ba ku gani ba halam? To wallahi ba ƙarya nake ba, ni na gani. Na gani, kuma in kuna son gani sai in download in kawo muku, in sa muku a group ɗin masallacin nan ku gani. Yana nan. Ya ce duk wanda ya ƙara aure ko duk wanda ya ƙara haihuwa to a bakin aikin shi. Aka ce me yasa? Ce irin talaucin da muke ciki ya ƙaro mana rigima?
To shi kuma Allah ta'ala kishiyan haka ya faɗa. Ko wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin. A wani wuri ce nahnu narzuqukum wa iyyahum. Mu muke azurta ku da su, da ku da su mu muke azurta su. Sai wannan ayan ta nuna Allah kan sa arziki a hannunka ‘ya'yanka su ci. Wani wurin kuma ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum. Mu muke azurta su, muke azurta ku. Wannan ayan ita kuma sai ta nuna wani wurin ɗanka ne ma ke kawo arzikinka a rayuwa ba kai ba. Akwai waɗanda ‘ya'yansu ne suke zama arzikinsu. Ana samu ko ba samu? Ana samu. To kaga wanda ya ƙi, kaga shi ya ja ma kansa kenan. To wannan yana daga cikin abin da za mu fahimta cewa halascin wannan ɗin. Sannan kuma na biyu, malamai suka ce lokacin da mutanen almuhajirun suka zo Madina, ka san wasansu sun zo ba masu da aure. Lokacin da suka zo garin Madina sai suka rinka auren mata a Madina. Muhajirun suna auren al'ansar daga cikin matansu. Idan suka auri matan Madina, su mutanen Makka sun saba suna kwanciya da matansu ko ta koyaya, amma ba su zuwa musu ta baya. Su ko mutanen Madina ba su san da wannan ba, baya cikin ɗabi'ansu su matan Madina. Sai suka rinka bijirewa mazajen, suna cewa ba zai taɓa yiwuwa ba. Wani da ya aure, matan ta ce gaskiya ita ba za a yi haka da ita ba, sai idan an je an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga abin da ke sa rayuwarsu take kyau. Mu kuma yanzu babban abin da ke kashe mu a rayuwa kenan. Kaga yanzu ana ta yas'alunaka yas'alunaka, Qur'ani na faɗa, ka zo hadisi ka ji an ce sa'ala rasul, hadisi sa'ala sa'ala hadisi, ai ba za su kirgu ba, saboda wannan shine zaman lafiya. Amma mu yanzu ga cikin babban matsalar mu a ƙasar nan shine idan yanzu mu ce ɗauki matarsa ya kai asibiti, duk abin da likita ya ce abin da zai yi kenan, ba zai taɓa mai gaddama ba, ba zai taɓa masa gaddama ba. A gaban shi likita zai ce matan nan naka fa dole yanka ta za a yi, yanka ta ba za a yi. Sai ce to a ce kuma za ka biya, za kuma ka ba da jini leda 3, kuma zai kawo kuɗin, kuma zai ba da jinin, kuma zai yi godiya an gama aikin. A ce it was successful, sai ce alhamdulillah dakta, na gode. Likita, motar ka za ka saye ta da ɗan karen tsada, za ka kawo bakanike a gaban ka zai warware ta part part da ita, ya kaga ya ɗauki guduma ya lotsa wani wuri ya tada can, kuma kana kallo. In ya gama kuma ka biya shi kuɗi kai godiya, ka ce aiko na ji motar is okay, na ji zamzam ta ɗauka, amma ban da addini. Addini kowa ya iya, kowa ya sani. Wanda zai je ɗauki awa 5, 6, 7, wallahi har masu research bincike na awa 10 a cikin malaman sunna akwai su. Awa 10 mutum yana library yana karatu. Malam Isa kila in ya sani ba zai manta ba. Malam Jafar Mahmud Adam, Allah ji kansa da rahama. Ni na san lokacin da muna biyu ke all site, malam a yana gadon kaya ne, amma sai muka rinka jin muryar shi daga Almuntada Ɗaurayi da asubahi. Sai muke tambayan wani Ridwan abokinmu da yake Almuntada ɗin ta bashi scholarship, a Almuntada yake kwana yana karanta law. Muka ce kamar muna jin muryar malam a Almuntada da asubahi, ko speaker ne tun daga dan kai? Ya ce a'a shi ne. Ne ce muka ce to ya haka? Sai ya ce ai yau kusan kwana 6 kenan. Malam Jafar Mahmud Adam ƙarfe 9 na dare na yi zai zo ya hau library. Allah ma ka ba mu iko mi namu. Zai zo ya hau library, ya shiga library, ba zai fito ba sai an kira sallan asubahi na farko. Zai fito ya shiga alola, ya shiga masallaci, sai ya dogon shafa'i da wuturi, sai an yi sallah asuba sannan sai ya tashi ya tafi gida. Sai na ce mishi mitin suke? Ce shi kadai ne, karatu kawai ke, karatu kawai yake. Amma mu yanzu ba mu tafasa ba ma duk mun ƙone. Ko wani zai magana sai ka ce da Allah bai sani ba ne, kuma shi ya karanta littafi 30 40, 30 40. Duk wanda ya saba karatu a ga Malam Jafar Mahmud Adam ya sani, yana daga cikin ka'idansa ba zai fassara Qur'ani ba sai ya karanta littattafan tafsiri akalla guda 7 zuwa 8. Kamar wannan ayan sai ya karanta tafsiri sun fi guda akalla guda 8 sannan zai iya yadda ya fassara. Ba dan ba zai iya ba ne, kai ma ka sani, tunda har gasa yi da Larabawa a Larabci kuma ya zama na ɗaya a cikinsu. To amma duk da haka yana tsantseni wurin ya sa kanshi abin da a gobe Allah zai ce ya baka bincika kaza ba. To kun ga irin wannan shine suka zo suka tambayi Annabi, ta ce sai an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma mu yanzu zaka je in ma fatawa kai, wanda ya ce da Allah su wannan malaman yan zafi ne kawai, ka ɗauki abin da zaka iya. To kuma ki ba maki Allah ne ya zafafan ba malamin ba. Abin da kai kake ganin zafin ne, kila Allah ne ya ce haka za a yi.
To kai kuma ka ingiza mutum ka ce kar yayi, kaga wannan ai cutarwa ne. Allah ya datar da mu. Shine da ta zo ta ce sai dai a tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa sai ta tashi ta tafi gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita wannan mutumiyar Madina, amaryar kenan ko. Da ta tafi sai ta wuce sasan Ummu Salama, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Fa zakarat laha zalika, ta bata labarin ita fa ga abin da ta taras mijinta almuhajiri da ya aure ta suke na. Shine sai da ta faɗi wannan, sai Ummu Salama ta ce da ita: "Ijlisi, samu wuri ki zauna, hatta ya atiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har sai manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya zo." Falamma ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya zo, Ummu Salama ta ce: "To, tambaye shi, ga baban kowa nan ai ya shigo, ga wanda kike neman bukatan waraka daga gare shi ya shigo." Amma kuma hanzari ba gudu ba, istahyatul ansariya, ai sai ta ji kunya kuma ta kasa tambaya. Ummu Salama mace ce irinta, mace ita ta san ciwon ɗiya mace ko. To amma da nan sulasa ya zo, dama yana da kwarjini, yana da kwarjini, ko ba shi ba ne, mace mai kunya dole za ta ji kunya, balantana a ce annabi ne sukunta guda, ai magana ta ƙare. Shikenan da ta ga haka kawai sai ta miƙe za ta fita kuma ba tare da ta yi tambayan ba. Kun fahimci magana? Tunda annabi sallallahu alaihi ya shigo, yanzu ya shigo gida kuma saboda kunya, dama matan Madina suna da wannan, sai ta tashi za ta fita ba ta tambayan ba. Shikenan da Ummu Salama ta ga haka sai ta ce: "To zauna, na gane da kin kasa ne." Ta ce: "Wannan mata fa kaji kaji abin da ya kawo ta." Sai Ummu Salama ta gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama abin da ta faɗa. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin ma har ta tashi ta fita daga ɗakin amma bata bar gidan ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Ud'u hali, ku je ku kira min ita, ku ce ta zo, ni annabi ina neman ta." Sallallahu alaihi, dama ni ne ya kira wallahi. Eh, malam Adam, Allah ya samu ma manzo Allah ya kira mu sallallahu alaihi wasallam. Zai yi alfahari da wasu mutane na ƙarshen zamani, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Dan haka mu dage mu riko da shiryan shi, sai kaga Allah ya tofa magarin mu nono. Fa du'iyat, sai aka kira ta. Ana kiranta kawai sai fatala alaiha hadhihi al-aya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta mata wannan ayan: "Nisa'ukum harthul lakum", matanku gonaki ne a gare ku. Kaga wani malinta malam irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kawai wannan abin da ya gaya mata, ita ta gane saƙon cewa ba haramu ba ne abin da mijinta ke yi da ita, ba sai mata wani dogon bayani ba. In wani ne sai ya ce: "To ya me yake yi, ya yake cewa, me yake miki?" Kaga irin waɗannan masu yi da sunan da'awan su kansu, akwai sarkin musulmi ya ce a musu wasu 'yan bulalai haka, ba a yi laifi ba mu a fahimtar mu. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawl. Idan magana ba ta da daɗi, Allah baya son jinta a sarari, baya son jinta a sarari. Allah ta'ala ya datar da mu. To wannan yana daga cikin fa'idoji da za mu samu a cikin ayan. Sannan akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama na sahabin da ake kiran shi da suna Bahz ibn Hakim, daga babansa, daga kakansa yake cewa, kakansa yake cewa: "Ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, nisa'una, matanmu, ma na'ati minha wa ma nazar, menene ya halasta mu zo musu da shi, me kake hana mu kar mu yi?" Kaji bayin Allah, ka gaya mana, matanmu ne, ce nisa'una, matanmu ne, amma kuma me kake cewa mu yi game da su, me kake hana mu? Duk da mallakanmu ne, amma kai ne jagoran. Shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa hadisi mai daɗi, ya ce: "Harthuk, su matan gonakinku ne, iti harthuka anna shi'ita, ka je musu duk ta yadda zaka samu nishaɗi na kwanciya da su, ghaira Allah tadribal wajha, amma fa suna da rauni, duk kyautata wanda kai musu za su ɓata maka rai wata ran. Idan kuma har ya kai ga zaka dake su, duk da kai wa'azi shi Allah ya fara kawowa ko ka ɗau matakai, na'am, idan har dalili ya sa duka zai shiga ciki, Allah tadribal wajha, da ɗai kakka bugi fuska, fuska na Allah ne, shi ake masujada da shi, kuma fuska shine mafi tsadan wuri da ake gani a jikin ɗan adam a girmama shi, to kar ka raunata ta ka taɓa mata fuska. Wala tuqbah, sannan kakka munana ta, kai mata abin da zai munana ta a jiki ko ya munana ta a mutunci, ka ce yar gidan matsiyata. Maza sun iya wannan, wanda ba su da kirkin ciki ko. Mu dai Allah ka tsare mu. Wala tajharu illa fil wala tahjiru illa fil baiti, sannan kakkai mata hijira ka guje ta, sai dai ka zamto a gidan ko ka koma ɗakin yara kana kwana. Haka ne ko?
Ko kuma ya zamto cewa tana nan ka dawo falo ka ta tilawan Bakara da Ali Imran. Ina ga wannan ma da ɗan sauƙi ko? To Allah ya tsare. Allah kare kawo dalilin ma hijiran. Sai ya ce da shi, kun ga wannan kenan na farko gonakinku ne, ka zo mu zo ma gonakinku ta inda kuka ga dama, mun samu nawa. Sannan kak ku buge su a fuska, sannan kak ku munata su, kak ku yi musu hijira face a cikin gida, kar ka fita ka bar gidan. Hudu ko? Sannan sai ce wa at'im idza ta'imat, ka ci bayan ta ci. A wata ruwayan ta ce idan ka ci ka ciyar da ita. Kun fahimci magana? A nan kuma aka ce ka fara tausaya mata ita ta ci, kai namiji ne ai za ka iya fita ka nemo. Ita ko ba a ɗaura mata ta fita ta nemo ba. To shine ta ci, ka ci bayan ka bata ta ci. A wata ruwayan ta ce in ka ci ta ci. Kenan ya nuna wanda ya fi buƙata. Idan ka fi ta buƙata kai ka fara ci, in ta fi ka ka fara ciyar da ita. Idan an yi taho mu gama ku taru ku ci. Allah ya ba da yadda za a yi gobe. Yanzu mun samu na nawa kenan? Na biyar. Ya ce waksu idza tasaita, sannan kuma ka tufata bayan ka tufatar da ita, ko kuma ka tufatar da kanka, ka tufatar da ita bayan kai ma ka tufata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ma dai menene ya za ka yi tunda sashin ku ya riga ya zama dan uwan sashi. Allah ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. To wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai duk abin da ake yi in banda abin da Allah ya haramta, wanda shine wancan wanda asalin muka ji a baya. To ina ganin saboda lokaci nan za mu takaita shi ta ma wannan aya, in mun zo za mu magana a taƙaice don abin da ya shafi a family planning da muka yi magana a baya, tunda shi ma yana da alaka da wannan. Malamai sun zo sun gwama shi da asalin wannan din. Mutum ya ce ‘ya'ya kaza kaɗai zai haifa shi kenan, ko mutum ya ce a'a shi in an haihu sai bayan lokaci taran kaza sannan a ƙara haihuwa. Shin waɗannan sun halalta ko ba su halalta ba? Ko akwai wanda yake halal, akwai wanda yake haram? Wannan kuma sai gobe idan Allah ta'ala ya kai mu sai mu buɗe da shi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sami tarayya alada. Wanda muka yi kuskure ya Allah ka yafe mana kurakuranmu na fili da na ɓoye. Wannan shine. To ku karanto min asusun masallaci, yau dai ban manta ba tunda an gama da lokaci ko? 001848544 54. Ai wallahi kun ruɗa ni kuma kuna jin azumi. 0018854493. Da an je 44 na 93 ne ƙarshe. Wannan shine asusun masallaci a Jaiz Bank ko? Sannan za a ga sunan masallaci ne Mus'ab bin Umair. Muna fatan a sa gudunmuwa, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa suna ta sa gudunmuwa din ba laifi, amma aikin da ke gabanmu yana da girma matukan gaske. Muna fatan da Allah ya bashi dama ya sa mana gudunmuwa na sosai mai nauyi. Sannan kuma idan kayan aiki ne a aiko mana da shi masallaci. Muna shirye da gab da in Allah da za mu fara aikin wannan masallaci na mata da bayukansu da za a yi, da kuma inganta sauran al'amuran masallacin. Allah ta'ala kuma ya ba mu iko, ya ba mu ikon taimakawa. Sai asusunmu na marayu shi ma, shi kuma bankin shi Stanbic IBTC ne ko? Shi kuma 0026264944. Shi wannan tsohon zuma ne, da shi ake magani. Yana kwalwata, shi ma wancan na kusa insha Allah. Saboda haka nan wannan shine sunan bankin Mu'adh bin Jabal, suna account ɗin kenan, a sunan bankin Stanbic IBTC, sunan kuma account ɗin Mu'adh bin Jabal Foundation. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Waɗanda suke neman addu'o'i da wanda suka faɗa da wanda ba su faɗa ba, ya Allah muna tawassuli da azumin da ke bakin mu, Allah ka biya mu kowa buƙatarsa na alkhairi. Na'am. Yawwa, sai ga littafin addu'o'in da ne muku magana. Wannan littafin da hannuna na ɗauko shi a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma littafi ne da yake ɗauke da alkhairan duniya da lahira na addu'o'i, kuma duk addu'o'insa an musu wasali masu sauƙin karancewa. Sannan kuma littafi ne wanda sunansa shine Al-Mukhtar min Sahihil Adiyya, zaɓaɓɓu daga cikin ingantattun addu'o'i. Duk abin da ke nan ko dai daga Alƙur'ani ne ko daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ciki lafiya baka lafiya. Hanyar da za mu burin samar da littafin cikin sauƙi shine, na farko dai yana da QR code a bayan shi kamar yadda kuke gani. Ga QR code ɗinsa nan. Ga wanda suke yin Facebook, su je page ɗin Umar Shehu Zaria ɗin Mu za mu yi posting ɗin shi yanzu nan, ko in ce mu ma yi posting ɗin shi ɗazu, za mu kuma ɗora a sauran pages ɗin insha Allah. Za ku ga QR code ɗin, idan kai zooming ɗin shi, kana sa wayanka kai scanning. A waya akwai wurin scanning. In ka jawo saman wayanka, yawanci Android yanzu, in ka jawo saman wayanka za ka ga akwai wurin scanning, wani ɗan alaman box haka da layi a tsakiyar shi, shine scanning. In ka ɗauka, in kai scanning ɗin na Facebook ɗin wannan, kai tsaye kawai zai baka link ɗin littafin. Kana danna visit web, to nan take za ka ga zai je ɗauko maka littafin a cikin wayanka, zai kawo maka shi PDF ɗin shi yanda ka ga wannan tas, haka zai fito a cikin wayanka. Don haka idan ka zo tarawihi ko kaza, kana so ka yi addu'a ko za ka ɗaga hannu ka yi addu'a, kana iya sa wayanka a kar call ya shigo ya dame ka, ka ɗaga ka yi addu'anka da shi. Littafin yana da matuƙar muhimmanci. Ni dai kamar yadda na faɗa, gaskiya ban ga wani abu da nake nema a wurin Allah da bashi a littafin nan ba, tsakani da Allah. Shi yasa ni in na je Saudiya zan yi ɗawafi, da wannan nake fara. In ka ga na yi wata addu'a, to na gama littafin nan, sannan sai in zo da wasu, in na huta in sake koma mishi. So ni dai kam kuma alhamdulillah, gaskiya na ɗan ga sun ɗan lalle ƙofa. Yawwa, na can na malada kun gani ko sun leko mana, eh mana. Malada ai kai a leƙenka kake. To na leko sa to afwan, barin ƙarishe. Da haka littafin ya ƙunshi abubuwa masu fa'ida a ciki. Ciki akwai abin da nake so ku je ku ɗan duba su, ko kuma zuwa gobe kun yi downloading ɗinsa, in na zo akwai min adabi du'a wa asbabul istijaba. Ina so mu karanta wannan ko da a minti 5 ne gobe. Arama, ka yarda?
Insha Allah.
To, insha Allah za mu karanta ladubban addu'a da dalilan da ke sa karɓar ma mutum addu'a. Nan ne sinadarin, gasu nan. In kun buɗe shi ne page 7. Page 7. To kila wani ba zai iya fassara su da kanshi ba. So mun zo goben Allah da nan kaɗai za mu fassara mutum ya ji saboda ya kiyaye, don kar ya addu'a ya ce ya ji shiru, to kila ya taka fawul ne a nan. In Allah da Allah zai amsa wa. Na'am malam. Wa alaikum salam.
Malam, akwai waɗanda su ba su da Android.
Akwai wanda ba su da Android.
Kuma ba masu da waya.
Kuma ba su da waya.
Za su mallaki shi wannan littafin?
Kai kana cikin su?
Ina cikin su.
To nema alkawarin zan baka ɗaya. Ya ce ba Android. Gaskiya malam kana lahiran duniya. Ka san a duniya ma fa akwai lahira. Ko in kana da waya mai amsa kira, kana da calculator. In kana da Android sannan ka zo duniya. Amma gaskiya malam ka dage kai ta haddan Qur'aninka. Kar ka yadda tilawa bata zauna ba ka saya Android. Kana sayan Android wallahi tilawa zai rauni. Insha Allah zan nemo maka. Na tabbatar ina da, ba dai za su wuce guda biyar ba ne. Zan ba Alhaji Adamu ɗaya. Zan ba Malam Adamu ɗaya. Malam Murtala, ka ɗaga kai ko za ka shiga ne? Ko ka ma shiga ne? To zan baka ɗaya, uku. Malam Isa huɗu. A to biyar. A baba ai kai dole ne, ba sai an ƙirga ka ba. An ana dara ai fidda uwa ake. Shida. To ina ga idan a shidan nan ina da tabbaci. To ai ku matasa ne da ƙarfin ku.
Suna da Android.
To kuna da Android. To yanzu dai shidan nan insha Allah ta'ala ina tabbatar da Allah da ba zan rasa su ba. Na ɗauko su a masallacin Makka. Za a iya buga. Abin buga ko? Bari mu tambayi mai bugawan mu ji farashin. Zan tura mishi mu ji in Allah yadda bugawan ma shi yafi kawai. Eh, amma dai na Madinan nan zan ba ku ku. Eh, wancan in Allah da za mu buga shi mu raba. Eh, insha Allah mun taɓa buga littafin wannan Asbabun Najati Minan Nar. Za mu buga in Allah da, kuma ba kai kaɗai za ka buga ba, sharaɗi. A yawwa, eh, shi Alhaji Adamu matsalan shi kenan, da an zo sai ya ce shi zai komai. Wallahi ba kai kaɗai za ka yi ba, na ma rantse. Eh, haɗaka za a yi, yawwa, kuma ni ne farko. Yawwa, ni ne farko. Zan tambayo mai bugawan, zan tura mishi, in ya faɗi farashin za mu buga ko guda 100 ko 200. Mun san Allah da duk wanda ke zuwa tafsirin nan, in dai 200 kila zai iya isan mu nan. Zai iya isan mu, za mu yi. Mata ma na zuwa tarawihi, ba za mu manta da su ba. To sai a sanya za mu buga in Allah ya da za a raba shi. Allah ta'ala ya datar da mu. Allah kuma ya fiye mana. Sannan da yawan mutane yanzu sun tafi umara, kuma akwai masu bin ma tafsirin nan daga Madina, na ga suna yawan tambayoyi. Duk wanda yake Saudiya zan iya masa kwatancen inda zai samu wannan a Madina, in dai ba sun daina ijiya ba, kuma na san za su ajiye, zai wahala in sun daina. Na farko shine idan ka shiga, kun san za ka je ziyara ta Babu Salam ake shiga, sai Babu Abubakar Siddiq.
Ko ita ce ta biyu, ta ukun wanda take kallo kan nan. To idan ka shiga straight, banda layi na farko, layi na biyu inda ake ɗan zama, za ku gan shi da ɗan ofis a wurin a cikin masallacin. To mutum zai ga wani kwando an ajiye shi da an zuba waɗannan littafan a ciki. Ko guda 1000 za ka ɗauka, za su zuba wasu dubun ka ɗauka. Amma da Allah ka ɗibo abin da ba ka iya kawa gida ba, in ka san baka da keji mai yawa, ko mutum zai iya ɗibo su a nan ko dan ya zo ya raba ma yan uwan shi. Kila wani ba Kaduna yake ba, kuma zai ji zai so yan uwansa su amfana. Na biyu, idan ka je akwai Safa, Burjus Safa. Burjus Safa in ka je, ban san ya zan faɗi ƙofar ba, ina ta inda Emirate yake na a haramin Makka, gidan sarki ɗin nan da ke jikin Ka'aba. Yawwa, kun san inda aka fito ake hawa a ɗawafi ɗin nan ko mai ɗan faɗi wanda zaka je sama. To ta bayan shi in ka juya zaka ga Safa Tower, wani wuri mai TV, akwai TV a jikinsa a harami. To ƙasan TV nan zaka ga Safa Tower, shine Burjus Safa. Idan ka shiga ƙasa, ƙasan shi kana shiga ta hannun hagu zaka ga wani dattijo yana raba littafai a wurin. To sai ka iya nuna mishi ka ce wannan kake so, ko kai mai ishara, zai ɗibo maka, za ka yi ɗaukowa sai ka taho da su ka zo ma mutane da shi. Kyauta kuma ake bayarwa, ba siyarwa suke yi ba. Allah ya datar da mu. Da haka mu dai Mus'ab in Allah da za mu buga mata ya sara mu raba ma mutane, kila la'alla shine sanadiyan da Allah zai gafarta mana. Don haka nan muna roƙo Allah ya amsa mana, Allah kuma ya biya mana bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya. Allah ya kyautata ƙarshen rayuwarmu. Da haka jama'a sha ruwa lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.